Kanin labaran da muke tafa da su. Ƙasashen Iran da Isra'ila sun ci gaba da harba wa juna makamai duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta sanar. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan kiran da Amurka ta yi wa 'yan ƙasarta na ƙauracewa shiga gine-ginen gwamnati a Abuja. Yara 40 sun rasa ransu a sakamakon harin da aka kaddamar kan wani asibiti a Sudan.
Madalla, yanzu kuma sai a biyo mu don jin cikakkun labarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta sake kaiwa Iran hari ba, zalika an juya akalar jiragen yaƙin ƙasar zuwa gida. Trump ya bayyana hakan ne bayan da ya zargi ƙasashen biyu da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da ya jagoranci kullawa a tsakanin su. To kai tsaye ina tare da Nura Ado Suleiman wanda ya shigo mana ɗauke da ƙarin bayani.
To Rukayya, shugaba Trump ya bayyana bacin ransa kan Iran da kuma musamman Isra'ila ne a lokacin da yake shirin tashi zuwa ƙasar Netherlands, birnin Hague, domin halartar taron ƙasashen ƙungiyar NATO. To zuwa yanzu dai ba a sake samun rahoton kaiwa juna hari ba tsakanin Isra'ilar da Iran. Kuma kafin wannan lokaci, da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, a kamfanin dillancin labaran Isna na Iran ya rawaito jiyo ƙarar fashewar bama-bamai a kusa da birnin Babolsar, tare da hango motocin kai daukin gaggawa sun ruga sun tafi wajen. Wannan watakila shine farmakin da ya bata wa shugaba Trump rai, wanda cikin fushi kafin tashi zuwa birnin Hague din ya yi cikin kakkausan harshe ya buƙaci Isra'ila da dakatar da kai waɗannan harare. To a ɗazun nan ne kuma Trump din ya ce baya buƙatar sauya shugabancin Iran, domin ya yi imanin yin hakan zai haifar da babbar illar da ba a taɓa zato ba.
Sosai kuwa.
Kwarai kuwa. To a can Isra'ila kuma, ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu ya cewa yi farmakin baya bayan nan da suka kai wa Iran sun kai shi ne a matsayin martani kan shi wanda Iran din suka kai, wanda ya sanadin mutuwar mutane shida a garin Beersheba wanda ke ƙasar Isra'ila. To kin san ita rundunar sojin Iran ta ce ta riga ta kaddamar da hare-haren ne, ta harba makaman masu linzami, daga baya kuma Trump ya sanar da cewa an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta.
Kuma haka ba daga baya ta harba ba.
Yawwa, kuma ga waɗanda ba su sani ba, akwai tazara ta kimanin kilomita 2,308 tsakanin Iran da Isra'ila. Saboda haka ba ƙaramar tafiya waɗannan makaman masu linzamin suke yi ba. To a baya bayan nan ne dai ofishin Netanyahu ya ba da tabbacin cewa eh, lallai ba zai sake kai hari ba, za Isra'ila ba ta sake kai hari ba, bayan da shi Netanyahu ya waya da shugaba Trump. To sai dai yayin tsokaci kan wannan rikici, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana fargaba ko abin da ake fargaba ya riga ya auku, domin Iran za ta iya rungumar hanyar bi ta asirance ta riƙa inganta makamashin nukiliya har zuwa matakin da suke fargabar za ta iya mallakar makamai masu linzami.
Wato dama abin da ake jin tsoro kenan, ta kowace ƙasa tana ƙoƙarin ta ga ta kare kanta.
Kwarai kuwa. To idan muka sake koma Iran ɗin, ma'aikatar shari'ar ƙasar, kin san jiya mun ce akwai wani hari da aka kai gidan yarin garin Evin. To bata riga dai ta fitar da alƙalman adadin mutanen da suka mutu ba, amma ta ce akasarin wanda suka mutu jami'an ko kuma ma'aikatan ma'aikatar lafiyar ma'aikatar shari'ar ne, sai kuma iyalai da suka kai wa 'yan uwansu ziyara da suke kula a gidan yarin. To akwai wasu 'yan ƙasashen Turai dama guda biyu wanda Iran yau ta kama su tun cikin watan Mayun shekarar 2022 saboda zargin su sun yi wa ƙasar leƙen asiri. To a yau ne kuma Iran ta fitar da sabbin alkalma da suke nuna akalla mutane 610 suka rasa rayukansu, yayin da wasu 4,746 suka jikkata a tsawon kwanaki 12 da Iran da Isra'ila ta shafe tana kai mata hare-hare.
Wato Nura, idan ka kalli waɗannan kwanaki da yawan mutanen da suka mutu kusan 700, ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙin haka, dan idan har ya wuce haka kuma Allah kaɗai ya san yawan mutanen da za su iya rasa rayukansu. To muna godiya ƙwarai da gaske, Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari.
Yayin da ƙasashen da ake gudanar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO don tattauna batutuwan da suka shafi tsaron Turai da kuma yaƙin Rasha da Ukraine har ma da batun Iran da Isra'ila suke gudanar da taro yanzu haka a birnin Hague. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirinsa na ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugaban ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali kan yadda Amurka za ta sayarwa da Ukraine makamai da kuma shirin ƙara laftawa Rasha takunkumai. Tafiyar ta Trump na zuwa ne daidai lokacin da Iran da Isra'ila ke ci gaba da jefawa juna makamai duk da shirin yarjejeniyar tsagaita wuta da za a shiga. Ko a jawabin da shugaban na Ukraine ya yi makon jiya, ya ce yana fatan ganawa da Trump a taron na NATO, kuma zai so ya tattauna batun sayan makamai, musamman waɗanda ke dakatar da makami mai linzami.
Kotun Ƙolin Amurka ta yanke hukuncin baiwa shugaban ƙasar Donald Trump damar kwashe bakin haure da ke ƙasar tare da jibge su a wasu ƙasashen da ba nasu ba, ba tare da ba su damar zayyana irin haɗarin da za su iya faɗawa ba. Wannan na zaman nasara sabuwa da shugaban ya samu kan gwagwarmayar kakkaɓe bakin haure daga ƙasar. Wannan dai na nufin bakin haure a Amurka na cikin halin tashin hankali da kuma fargabar yanayin da za su iya faɗawa matuƙar hakan ta tabbata. Tun kafin shugaba Trump ya yi nasara a zaɓe, ya bayyana ƙudurinsa na yaƙi da bakin haure yayin da ya sha alwashin kwashe su daga ƙasar, kuma zai tabbatar, wato bai tabbatar da cewa zai mayar da su ƙasashen su na asali ba. Abin jira a gani dai yanzu shine lokacin da shugaban zai ɗauki matakin, yayin da bakin haure suka fara shirin zanga-zanga a sassan ƙasar. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce sama da mutane 40, ciki har da ƙananan yara da kuma ma'aikatan kiwon lafiya ne aka kwashe a wani hari da aka kai wani asibiti da ke Sudan a ƙarshen mako. Kamis Sale yana ɗauke da cigaban wannan labari. Tunan gaba kaɗan za mu zo ga wannan rahoto na Misali, amma kafin nan, kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa tare da ɗora masa alhakin binciken zargin aikata laifukan yaƙi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya sanar da shirin dakatar da ayyukansa sakamakon matsaloli na rashin kuɗin tafiyar da aiki yadda ya dace. Bayanai sun ce ya zama dole kwamitin ya ɗauki wannan mataki ne bayan da ƙasashe da dama suka gaza biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya a sakamakon janye bayar da kuɗaɗen irin waɗannan ayyuka da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. A watan Fabrairun da ya gabata ne Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da samar da wannan kwamiti don gudanar da bincike kan laifukan cin zarafin ɗan adam da kuma haɗar da wato da suka haɗar da kisan kiyashi na mutane ba ji ba gani, aikata fyaɗe, musamman a yankunan arewaci da kudancin Kivu da kuma garuruwan Goma da Bukavu lokacin da mayaƙan M23 suka ƙwace iko da su. To yanzu kuma za mu koma ga rahoton ka misali kan batun kisan ƙananan yara a asibiti a ƙasar Sudan.
Ofishin hukumar ta WHO da ke Sudan ya ce a cikin waɗanda suka mutu akwai yara shida da jami'an kiwon lafiya biyar, sannan kuma an yi wa ginin asibitin mummuna barna. An dai kai hari ne kan asibitin Almujlad da ke yammacin Kurdufan a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kusa da inda ake fafatawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF a yaƙin da suke tun a tsakiyar watan Afrilun shekarar 2023. Shugaban hukumar ta WHO ya nemi a dakatar da kaiwa cibiyoyin kiwon lafiya hari, duk da cewa bai ambaci sunan ɓangaren da ake zargi da kai wannan hari ba. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi wani jirgin yaƙin sojin Sudan mara matuki da kai wannan hari, da wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako ta ce mutanen da suka mutu sun kai tara.
To an gaida ka misali. Mahukunta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun fitar da wata sanarwa da ke musanta labarin cewa shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera na fama da matsananciyar rashin lafiya. Wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar sun ruwaito cewa shugaban na fama da matsanancin ciwo, kuma tuni ma aka garzaya da shi Belgium don neman magani. To sai dai sanarwar da gwamnatin ta fitar a hukumance ta ce shugaban na kwance a asibiti, amma ba wata rashin lafiya mai tayar da hankali ba ce. Sai dai kuma guda daga cikin jagororin adawar ƙasar, Martin Ziguele, ya ce rashin lafiyar shugaban ƙasar haƙƙi ne na 'yan ƙasa su sani, don haka ya kamata a daina ɓoye-ɓoye.